Gaskiyar magana kan ƙararrakin da aka kai a kotun gwamnati kan wannan mawaƙa da kuma 'yan social media irin su Ado Gwanja da Safara'u Kwana 90 da Mr. 442 da Murja Ibrahim Kunya da su Ummi Shakira. Ga cikakken bidiyon, mai sauraro.
To, assalamu alaikum mai sauraro, kamar kullum dai yau ma mun ƙara shigo muku akan wannan bidiyon da ake yin magana a kansa. To mai sauraro, amma kafin nan muna roƙonka, kafin mu je kan batun da gadan-gadan ya kawo mu, idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin haka shine zai baka damar samun zafafan videos ɗinmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya. To, wannan cikakkiyar magana akan ƙarar da aka kai kotu tsakanin 442 da Safara'u Kwana 90 da Ado Isa Gwanja da Amude Boot da kuma Murja Ibrahim Kunya da kuma Ummi Shakira da dai sauransu. To, mun kawo maka wannan cikakken bidiyo ne dai, mai sauraro, domin mu gaya ma sahihin abin da ya faru. Mai sauraro, kamar har kullum dai wannan abin da yake faruwa a cikin Kannywood da ma 'yan wajenta, ko kuma in ce 'yan social media, shine suna yin abubuwan da bai dace ba. Shi yasa wani lauya da ya ga ba zai iya ba, mai suna Aminu Muhammad, ya danƙara su a kotun gwamnati ƙara a matsayin suna gurɓata tarbiyyar iyalanmu. To mai sauraro, kamar har kullum dai, kamar yadda aka sani, an nemi wa'annan shahararrun mawaƙa Mr. 442 da Safara'u Kwana 90 ba a same su ba. Shi kuma Ado Gwanja akan waƙarsa ta Cas an so a kama shi, to amma hakan bata samu ba, domin ya gabatar da wasu hujjoji, ko kuma in ce wasu maganganu a kotu. To amma har yanzu ba a fara cikakken zama a kotu ba, amma da an fara, a cikin wannan tasha tamu mai albarka za mu kawo maka bidiyon abin da yake wakana. Mu abin da muke buƙata, subscribing ɗinka, domin hakan shine zai ba mu damar ka din confidence ɗin samun ɗora videos da zarar mun samu. Kai kuma idan kai mana subscribing, shine zai baka damar ka dinga samun abubuwan da yake faruwa. To mai sauraro, muna godiya da kallon mu da kake, amma cikakken bidiyo zai zo maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka a duk ranar da aka yi zaman kotu na farko. Abin da dai muke jaddada ma, mai sauraro, muna buƙatar subscribing ɗinka, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar ka dinga samun duk kanun labarai a cikin masana'anta ta Kannywood da ma wajenta baki ɗaya, da ma abin da yake faruwa ɓangaren siyasar Najeriya da ma dai komai da komai. Mu kuma in dai mun ga ya shafi mu ɗora, za mu danƙara ma shi a wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya da jimirin kallon mu da kuke yi, mai sauraro.
To mai sauraro, wannan shine cikakken abin da yake faruwa. Mai sauraro, kar ka manta da waɗanda aka kai waɗannan ƙarar. Akwai Mr. 442 a ciki, akwai Safara'u Kwana 90 da One Way Ɗan Maraya da Amude Bot da kuma Kawu Ɗan Sarki da Ado Isa Gwanja da Murja Ibrahim Kunya da kuma Ummi Shakira da kuma Sama M Inuwa da Babiyana. Waɗannan su ne wanda wannan shahararren lauya Aminu Muhammad ya danƙara su a kotu domin abubuwan da suke yi da bai dace ba a yanar gizo da kuma yanayin mawaƙan. To mai sauraro, wannan dai abin yana zuwa maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. Kada ka manta da dangwala mana subscribe, domin kuwa a ranar da aka zauna zaman farko a kotu za mu kawo maka cikakken bidiyon domin ka ga abin da yake wakana, shin za a yanke musu hukunci ne ko kuma a'a za su biya tara ne. To mai sauraro, kar da ka manta dai da dangwala mana subscribe, domin haka shine zai baka damar samun zafafan videos ɗinmu da zarar mun ɗaura.